Ba da komai zai ɗauka dan na rayu da ke, tunda zuciya ta dage, rayuwa ta dole sai da ke. Kan batun so ne nake daga murya zane yau batu, zuciya ta ce take ta neman ɗauki za ta illatu, gashi ba alamar zaki ba ta dama, shi yasa ta himmatu take ta faman bugu, ki mata agaji. Ki ban aron kunnen ki ko da ɗaya ne, saurari zantuka na ko na minti 2 ne. Ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na guri si zaune, ce tare ne zaki, kar ki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa na faɗa ƙaunar ki. Ko ba ki gabana yakan saka na ji.
Daɗi da mawuya sana kai jira ka ƙaura. Dukkan da kai da kyanwa ba ta zama da bera. Ta bata ma ta guje maka kai ka taho biko. Ta canza ma suna daga ango zuwa so. Idan ka ce a kira ta ta dinga faɗin danko. Babban yaƙin ka raba ta da duka zaman loko. Ni ba abin da zan ce ma sai Allah ƙara girma. Zangar gadin amarya kar ta sake da kyautata ma.
To, ya kamata tun da sauran mutuncin mu mu tarkata mu tafi kafin a kore mu.
Kora kuma? Waye kawo magana kora kuma?
Ai amaryar taka ce. Ai ba sai an yi mata da ganin alamu ai ka san kamar mun dan takura mata ko fuska ta ki buɗewa.
Amarya ta buɗe baki ta ce wani abu fi sabilillahi.
Amma kaga ai kora ba sai an kore ka da baki ba. Ai akwai kora da hali da ake cewa. Ko malam na fa san komai, kai ma kanka so kake mu tafi.
To kun gare kun zo kun mun tsaya
sai zuba muke kamar an sauke mana kaya. Ta ma kasa buɗe baki ta magana. Ballantana mu sa ran za ta buɗe fuskarta.
Kaga da Allah malamai, Allah ya baku haƙuri. Na dai lura kun sa amaryar nan a gaba, don haka barin a bakin ta ci mata albasa. Amaryar nan dai kun sani cewa yau babu ranar da ya kai wannan ranar a wurinta. Ita ce sarauniya, ita ce first lady, second in command. Da haka na ari bakinta. Amarya je ka raka su, to zo mu raka ku ko da tsakar gida ne. Shikenan?
An yafe ba.
Amarya ta ango.
Ba fa haka muka yi da muka kai ka ba fa.
A kai ka zauna.
To amarsu ai sun fita ko? Yanzu maganar kunya kuma ta ƙare. Daga ni sai ke a cikin ɗakin nan. Kuma ya kamata ki sani cewa a halin da ake ciki yanzu, da ni da ke mun zama ɗaya. Kin zama ni, na zama ki. Da haka ki taimaka ki buɗe kyakkyawan fuskar nan takin gani. Yawwa, ko ke fa?
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu, mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki, amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah raka'a biyu kacal, mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Don haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To ke dai ba za ki tashi ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, daga dan Allah ka dawo gidan nan yanzu. Ka dawo yanzu dan Allah ɗaya yanzu dan Allah ko me kake dan Allah ka san su.
Aliyu ne, abokin Ammar.
Aliyu. Eh. Aliyu. Kai ne? Ni ne. Wai me yake faruwa ne a gidan nan?
Me faru?
Dududu yanzu ba fa minti 30 ko minti 40 da barin gidan nan ba. Amma Ammar ya kira ni a waya, kuma yanayin da yake min magana na tabbata tabbas akwai bakon yanayi al'amarinsa.
To, yana da ciki. Ka shiga. Duk abin da ke ciki, duk wata magana ce zai gaya maka.
Gaskiya ne.
Sun yanka ta. Wallahi sun yanka min matata.
Garin yaya haka ta faru?
Bayan kun fita, na je na kulle ƙofar falo. Na dawo na kulle wannan ƙofar, na ce mata mu je mu yi alula mu zo mu nafila. Na shiga bayan gida na yi alula na fito na tarar da ita a haka. An yanka ta ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka ba. In dai ba aljanu ba ne babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu waye ya samu damar shigowa gidan nan har cikin ɗaki kuma a irin wannan lokacin sannan ya aikata wannan mummunan aikin kuma ya shiga ya tafi?
Ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Na tambayi mai gadi, mai gadi ya ce babu wanda ya shigo gidan nan. Wannan shine tarin tambayoyin da ya yawa a kaina. Na rasa ya zan yi da wannan abin, me zan ce, me zan faɗa, wa ya aikata haka?
Tabbas wani ya shigo gidan nan. Tabbas wani ya shigo gidan nan. Don ba yanda za a yi haka ta faru amma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san ta yadda zan kare kaina ba kan wannan abin.
Amma baka da wata mafita. Baka da mafita amma tabbas kai kashe matarka. Don ko ni wallahi al'azim sanin da maka ne kadai zai sa zuciyata ta ƙi da abin da nake gani.
Wallahi ba ni ba ne. Wallahi ban san wanda ya aikata ba.
Ba zai yiwu ba. Sam shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ƴata, babu abin da zai hana shi ma ba za ka kashe. Dole ya ɗanɗana ita ma abin da ɗanɗana. Allah ka tuna. Eh. Yawwa. Domin wallahi ba zan yi ba Allah kuwa.
Alhaji, Alhaji, kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai yi daidai. Ka yi haƙuri.
Ya kashe min ƴattawa? A kashe min ƴattawa kai ka gaya min ta yaya komai zai daidai? Ya za a yi komai daidai? Billahi lazi sai a kashe shi. Allah ka ji na gaya maka. Idan duk Afirka danginsa ne wallahi sai ya ɗanɗana abin da ya mata. Allah ya gaya maka.
Alhaji, Alhaji, wannan abin fa zargi ake yi fa. Saboda ba wata gamsasshiyar hujjar cewa Ammar shi ya kashe Sadiya. Kuma hukuma tana aikinta, saboda haka za a gane gaskiya. Ba na so ka ɗaga hankalinka akan wannan abu.
Sha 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 mahaukacin banza mahaukacin wofi. Zo na kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.